Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna. Ga wanda ba su taɓa kallon mu ba sai a yau, yana da kyau su danna subscribe da ƙararrawa da liking da kuma share ɗin bidiyon domin ya taimaka musu wajen kallon bidiyon mu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da matsala ba. Kamar yadda muke gayyato bayan Allah kala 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 kala. To a yau ma muna da babban baƙo da ya kawo mana ziyara tun daga birnin Lagos zuwa garin Kano. Wannan mun ji daɗi, mun yi farin ciki da haka. Wato wanda yake gefe na shine Faisal Ahmad Isa daga can garin Lagos. Zan so ya yi wa masu kallon mu da sauraron mu sallama. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muka mai muna maka barka da zuwa da kuma farin cikin kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna. Zan so Faisal ka ɗan ba mu tarihin rayuwarka a taƙaice tun daga karatunka da shekarunka da sauransu da garin. Na'am.
To, sunana Faisal Ahmad Isa. Shekara na 11.
Na'am.
Ina JS1.
Na'am.
Kuma na makaranta na sunan shi International School, University of Lagos.
To, masha Allah. Kuna zuwa Islamiyya kuma ko?
Eh.
To, misali wajen koyon baƙi, tunda na ga ka iya baƙi sosai, kana da ƙoƙari wajen karatun Alƙur'ani da sauransu. Ta yaya ka iya karatu wajen haɗa baƙi da huruf ɗin da sauransu, wace hanya ka bi?
To, muna zuwa Islamiyya kuma a gida maman na koya muna.
Eh, shi wannan huruf ɗin?
Eh.
To kaga mamanku ta yi karatu ko? To kaga abin alfahari ne wannan. Har za ta zaunar da ku ta koya muku. Kamar yadda Safiya muka magana da ita, a cewa ita akan samu wannan wasanni da abokanku suke yi. To kai misali wane shawara za ka ba wa 'yan uwanka, abokanka wanda suke wasa da na can Lagos?
Shawaran da zan ba su shine su dage su yi karatu sosai.
Na. Wajen karatun su kenan na ɓangaren boko da addini ko? Duk su jajirce su yi karatu yadda ya kamata. To misali kai a ganinka a cikin abokanka ire-irenka da wanda suka fi ka da wanda ba su kai ka ba, wanne abu suka raja'a suke aikatawa suka rinjaya majority ɗinsu, me suka fi aikatawa wanda kuma zai zamto kaman ƙalubale a rayuwarsu ko kuma zai ba su matsala a wajen karatunsu, wani abu ne?
To ni abokan da nake da su sun fi yin karatu.
Na'am. Na'am, masha Allah, abin da ake so kenan. Karatu suka sa gaba.
Idan lokacin karatu yayi za su yi karatu, idan lokacin wasa ne za su
Za a yi wasa. Ba sa, to ba abokanka ba, wasu na daban na nesa ba sa wani wasa da karatu ko su ƙi zuwa makaranta?
A, suna zuwa makaranta.
Dukkansu? Kai wanda ka sani kenan. To kaga masha Allah, abin da ake buƙata kenan ko? To wanda saƙo za ka ba 'yan Lagos tun daga ka a garin Kano a tashar Ansaru Da'awatu Sunna ko? Wanda saƙo za ka ba 'yan garinku? Ba to ina jin ka. Saƙon gaisuwa ko menene ba za ka ba su ba? Tunda suna kallon mu directly yanzu ko daga can. A to ba abin da za ka ce musu?
Wanda zan
Ba za ka gaishe su ba? Eh? Mutanen Lagos ba za ka gaishe su ba? To ga ka ka zo kai ma wala Allah ko ba ka taɓa zuwa wannan tasha ba, ka taɓa haɗuwa da mu ba sai a yau. Wane farin ciki za ka nuna akan wannan?
Ina farin cikin gani a kan YouTube a kan bidiyo.
Na wannan Ansar Da'awatu Sunna ko?
Eh.
Gaskiya ne. To na muku abun nan ko? Kamata ya mu da turanci da ku ko? Tunda kun fi ƙwarewa wajen turanci. To amma duba da cewa mutane muna tare da su mabambanta suna kallo, shi yasa ba mu da turanci ba. Shi yasa za ka ji masu sauraro za ku ga suna ta maganan ma suna ɗan kasawa saboda sun fi sabawa da turanci gaskiya. Dalili kenan. Ita ma Safiya da muka magana ita, na ga ƙoƙarin kuma kun yi ƙoƙari sosai da kuka iya ma magana da Hausa. Mun jinjina muku wannan, muna muku fatan alkhairi da fatan za a gaida mutanen gida da kuma mutanen garinku na Lagos. Sai a yi masu kallon mu sallama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Masha Allah. Baƙuwar mu ta biyu ita ce Safiya Ahmad Isa ko?
Isa.
Ita ma daga garin Legas ta kawo mana ziyara. Muna mata barka da zuwa. Kuma da kyau, yana da kyau ta yi wa masu kallon mu da sauraron mu sallama irin ta addinin musulunci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To muna so ki ɗan ba mu tarihin ki a taƙaice da lokacin da aka haife ki da kuma garinku da sauran abubuwa dai da ya kamata.
Ni dai na tashi a garin Lagos.
Na.
An haife ni a garin Lagos.
Na.
Na girma kuma a garin Lagos. Na tashi a garin Lagos, na yi wasa a garin Lagos.
Duk dai gaba ɗaya?
Eh.
To makaranta kuma ba kya magana makaranta sai wasa?
Na je sunan makaranta, na yi primary school ɗina a Ahmadiyya Nursery and Primary School.
Na.
Yanzu ina secondary school.
Aji nawa?
Ina JS3.
Masha Allah. Eh. Ɓangaren Islamiyya fa?
Muna zuwa Islamiyya Saturday and Sunday.
Za ki iya sunan makaranta za ki iya tunawa?
Gaskiya a'a.
Sunan makaranta ku kin manta?
Saboda ya ɗan daɗe.
Ok, ku yanzu ba kwa zuwa ne?
Eh.
Sai dai lesson da kuke yi?
Eh, muna yanzu a gida muke yi.
To masha Allah. Eh.
Muna yi, mun samu ci gaba sosai.
Wajen karatun naku.
Eh.
To ya aka yi kika iya karatu ko kuma kika samu gogewa wajen karatu? Ta wace hanya kika bi?
Gaskiya da haɗa baƙi yana mun wahala sosai.
Na.
Amma yanzu na samu malamin da yake koya mun sosai. Kuma in aka gama ina tambayan iyayena su taimaka mun wurin.
Wajen yin karatu ko?
Eh, wurin haɗa baƙin haka.
Na'am. Na'am.
Yanzu dai alhamdulillah.
Karatun yana tafiya sosai yanda ya kamata.
Eh. Eh.
Da sauran littattafai da abubuwa duk kuna yi.
Eh.
To masha Allah, ya mutanen Lagos misali ire-irenki a matsayinki na budurwa mai tasowa ko baki gaya mana ma shekarunki ba a cikin gabatarwar da kika yi.
Ni shekaru na goma 16.
Goma na? 16 ko? To kin ga kina tashi ko?
Eh.
A wani shawara za ki ba wa ƙawayenki ire-irenki tunda irin wannan gayyata ke ce ta farko wanda muka gayyato mace. Wannan abin alfahari ne kuma ya kamata ki ji daɗi ki nuna farin cikinki akan wannan. Ke ce mace ta farko wacce muka fara tattaunawa da ita a wannan gayyata da muke, yawanci maza muke zuwa da su. To wannan abin alfahari ne kuma alkhairi ne tun daga garin Lagos zuwa garin Kano ko aka kawo mana ziyara wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna. Me za ki ba wa ƙawayenki shawara kuma me kika hanga wanda suke aikatawa kina ganin cewa bai kamata ba wannan zai iya kawo musu cikas a rayuwarsu?
Gaskiya kamar mu mata da muke tasowa yanzu. Wasu mata, yara kamana da yawa ba sa ba karatu muhimmanci.
To.
Kowa ya fi son ya yi amfani da wayan shi, ya shiga social media, ya je party, makeup. Wani lokacin ma mantawa ake akwai sallah.
Saboda wannan shagaltarwa waya ɗin kenan.
Eh, in an yi makeup a ce gaskiya ni ba zan wanke ba.
Sai an ɗau hoto an tura?
Eh, wani lokacin ma ba kowa in yake sallah ba.
To.
Kuma gaskiya dai a can yanda rayuwansu yake, da mutum ya iya yin haɗa baƙi haka, shikenan ya yi sauka. Ba su dai cika ba karatun Kur'ani muhimmanci ba.
Ku can inda kuke kenan?
Eh, sun fi ba makaranta Boko haka.
To. Boko haka. To kin ga wannan mai wace shawara zaki ba su to?
Ni dai a shawara na gaskiya mu gyara. Saboda idan mun ga muna tashe ba yana nufin mutuwa ba ta zo mana ba ne ba.
Wato kun ga lokacin da yake budurwarki cikakkiya ko kina tashe kina tasowa wani baya tunanin mutuwa ko irin wannan bata tunanin cewa za ta mutu. Mutuwa ita ba ruwanta ashe.
Eh.
Da ko yaro ne ko babba ne ko waye.
Shi kawai shawarar da zan iya badawa ne.
To.
Idan ma za ka yi amfani da all these things, ka ɗan rage, ka yi karatunka.
Wani lokacin sai a ɗan abin nan kenan ko?
A ɗan rage.
Eh, sai a yi wasan, wani lokacin wasan za a yi waye ko?
Eh, a ɗan yi madaidaici.
Na gane. To ma, ina jin ki.
A ɗan yi madaidaici saboda yanzu mutane yara kamana ko in ce mata kamana sun fi so su yi amfani da social media sosai, su yi
Su shiga nan su fita nan, su shiga nan su shiga nan ko? Abin da suke yi kenan.
Eh.
Gaskiya ne. To masha Allah.
Islamiyyan ma ba kowa yake zuwa ba. Sa in kika cika yin, in kika komai ana yi biki sani ba, za a dinga miki dariya, ana nuna ke ƴar ƙauye ce. Ni da ina ma mata kamana, ko in ce manya da suke tasowa yanzu, su canja abubuwan da suke yi. Domin mutuwa ba ta duba yaro ko babba, tana ɗauka ne ko
In dai lokaci yayi kawai mutum zai tafi.
Eh.
Ba magana yaro ne kai ko babba ne. Gaskiya ne. To masha Allah, wannan a ziyara da kika kawo mana wannan tasha Ansaru Da'awatis Sunnah mai albarka, wanda na san mutanen Lagos za su gan mu kai tsaye a cikin wannan tattaunawa da muka yi da sauransu. To misali, kin zo garin Kano ko?
Eh.
Yanzu kuma kun kawo ziyara.
Eh.
To wane farin ciki kika ji da wannan zuwan? Kuma wane abubuwa kika ga misali kamar canji, weather ɗinku ko kuma a yanayi, wane irin canji kika haɗu da shi a kan can garin da kuke da shi? Ko wasu attitudes kika gani wanda sun ɗan bambanta da can?
Gaskiya nan abubuwan su, na fi son abubuwan su na nan.
To, kamar me kenan?
Idan ma kuka zauna da ƙawayenku za ka ji suna muka maganar Islamiyya, karatu, abin da suka yi a makaranta. Amma a can in ka zauna most time, especially a makaranta, za ka ji ana maganar wannan yayi waƙan kaza, yayi kaza, wannan waƙan ya fito jiya.
Waƙar wane ta fito, kin saurara ko baki saurara ba? Fim ɗin kaza ya fito, kin ji, kin kalla ko baki kalla ba?
Eh. Amma nan da na zo gaskiya ina jin daɗi saboda ƙawayena da na haɗu da su.
Suna ba wa addini
Eh, kowa yana gaya mun cewa ai ki zo islamiyyar mu ana karatu sosai.
Gaskiya ne. To ai kuma gashi ku a can kuke, to amma kuna da zuciyar yin abu. To wane shawara zaki ba ire-iren ku na can? Misali tunda ku kuna da zuciya kuma kuna karatun kuma kuna fahimta kuna ganewa. To wace shawara zaki ba su suma na can garin naku da kike ganin wala Allah wasa suke yi?
Gaskiya ni shawarar da zan ba su shine ko da kana da waya ko abubuwan da
Na ga kina ta magana waya waya, wato ita take ɗauke hankalin su kenan. Waya ɗin nan.
All this laptop da iPad ɗin nan, su TV.
Eh, duk wannan abubuwan.
Ni kawai shawarar zan iya ba su ɗan rage, a yi karatu sosai, a yi amfani da wayan
A yi guda biyun, da ɓangaren boko da ɓangaren abu na ko?
Wannan duka.
Eh, to na'am.
Saboda wasu ba sa karatun islamiyyan, ba sa karatun boko.
Gaba ɗaya.
Kuma in result ya fito duka baya yin kyau.
Ba kyau. To misali kina karatu yanzu, kina JS3 ko?
Eh.
Za a shiga SS1 zuwa 3. To wala Allah kina da wani zeal ko wala Allah cewa kina so ki zama kaza a rayuwarki bayan kin gama karatu, wala Allah za a yi jami'a, za a yi waye. Menene kike so ki zama? Wane course kike so ki yi?
Gaskiya dai course ɗin da nake so yi, ina son yi
Hmm? A baki sa zaɓa ba har yanzu? Ki gaya mana mana.
Ban dai da ina da yawa amma ban san wanda zan yi ba.
A'a, za ki cewa ina fatan in zama kaza ko?
Gaskiya ni dai ina son zama fashion designer, wato mai ɗinka abubuwa irin kaya haka.
Na kayan mata?
Eh.
To masha Allah, kin ga ko a gidanki za ki iya wannan abun nan ɗin ko?
Irin su abaya haka.
To masha Allah, masha, kin ga sana'a ce mai kyau wannan. Wannan zai taimaka mana. To da ƙarshe muna miki fatan alkhairi da kuma barka da zuwa da godiya da wannan ziyara da muka faɗa kuka kawo mana kai. Shi kuma Faisal, na manta ban ji abin da zai zama ba. Wala Allah ko za ka iya gaya mana me kake so ka zama bayan ka yi karatu?
Ni ina so in zama
Me? Au, kai ma baka yanke ba? Hmm?
Ina so in zama footballer.
Footballer. To, masha Allah, kaga wani kuma mun samu a yau. Ƙwararren footballer yake so ya zama ko?
Eh.
To muna yi muku fatan alkhairi gaba ɗaya da fatan za a gaida mutanen Lagos in an koma. Kuma za a yi musu fatan alkhairi da nuna farin ciki yadda kuka kawo ziyara. Dama kun ce kuna ganin mu kai tsaye da mutanen da muke tattaunawa da su. To kuma sai Allah yau ya kawo gaba da gaba ko ga ko ra'ayi la'aini ana tattaunawa da ku. To wannan alkhairi ne ko? To wane farin ciki kuka ji akan wannan?
Gaskiya mun yi farin ciki sosai.
Na'am.
Gashi mun ga malamin mu
Da ba ku taɓa gani na ba ko?
Mun yi murna sosai.
Sai yau? Masha Allah, to kun ga wannan alkhairi ne sosai. Sannan abu na gaba shine bayan wannan ziyara da kuka kawo, to kuma akwai abubuwa da kuka gani na abubuwa na canjin rayuwa. Wala'alla za ki ce can akwai sanyi ko akwai zafi ko akwai waye ko akwai bambanci da nan da can.
Gaskiya nan dai akwai sanyi.
A wannan ya fi can sanyi?
Eh. To saboda mu ni ban ma san ana sanyi sosai kamar.
Ai ruwa ake yanzu nan koyaushe. Kin ga yanzu ma duk gashi ana ta ruwa ko?
Eh.
Tun jiya har yau ana ta abun Ana ta ruwa.
Ana ruwa.
To kin ga wannan abu ne mai kyau ko?
Mm.
To mune muku fatan alkhairi da fatan za a gaida mutan Legas da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Sai kuma wala Allah zuwa na gaba ko kuma na zo Legas ɗin ko za ku sauke ni ko?
Eh.
Na zo. Eh, za a sauke ni? To masha Allah.
Eh.
Ina nan zan zo insha Allah. Ansaru Da'awatu Sunna za ta kawo muku ziyara har Legas. Muna fatan haka sai a tattauna da ku. To da ƙarshe Allah ya mai da ku gida lafiya, muna muku godiya. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. To a saƙo na ƙarshe sai ke masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.